Assalamu alaikum.
Auren so shi ke sa soyuwa.
Yallaɓai, an gama.
Ok. Shikenan, ba damuwa, za ki iya tafiya.
Ina so mu yi magana, yallaɓai.
Ina da sauraron ki.
Na karance ka yau gaba ɗaya, yallaɓai, baka cikin walwala. Tunani kawai kake, lafiya kuwa?
Wallahi ina cikin damuwa ne, Aziza. Kin san yadda rayuwa take. Wata rana farin ciki, wata rana kuma baƙin ciki.
Tabbas zan iya karanta damuwa akan fuskarka. Amma yallaɓai, me yake damunka? Idan zan iya tambaya.
Kin gane? Kada ki damu, ba abin da zan iya sanar da ke ba ne shi yasa. Ki haƙuri kawai.
Besi kenan kuma an manta da ni gaba ɗaya, ba a ta ni, ba a tunani, ba a jimamina, ba a min wani hai yadda zan gane ƙauna tana nan.
Wallahi kana raina. Kai ma ka san ina ji da kai, bestie.
Besti, a gaskiya na fara tantama. A lokacin da za ki aure kika ce za mu rige yin waya, chatting, amma gaba ɗayan chatting ɗin ma ɗan hai ɗin ma gaba ɗaya kin ɗauke min, ban na jinki komai, shiru nake jinki.
Wallahi ba laifina ba ne, bestie.
A to a magana ce ta gaskiya, in ba laifin ki ba ne to laifin waye, bestie?
Wallahi laifin mijina ne. Baya so ina social media. Har cewa yayi idan na sake a bakin aure na. Wallahi dalilin da yasa na canza account ɗina kenan gaba ɗaya, na canza shi da sabon suna. Shi yasa kaga bana hawa sosai, sai in baya gida ko kuma bana tsammanin dawowansa.
Bestie, wannan wani irin namiji kika da aura, lusari mai duhun kai, sai ka ce a zamanin jahiliya? Ko dai bai boko ba?
Wallahi irin 'yan gargajiyan nan ne da har yanzu ba su waye ba.
Iya?
Wai digiri ce da shi a haka.
Digiri? A ina. Digiri he dai na kunya, na noma da noman rogo, su dankali, su albasa. Amma mai digiri waye dan birni ba zai haka ba. A dole in faɗa ma. To yanzu tsakaninki da Allah, bestie, yake ne ya raba da ke?
Kai ma ka san babu wanda ya isa ya raba ni da kai, bestie.
A me rage to? Ga alama? Ga nan gaba ɗaya kin ɗauke mu ta shiru, ba wani ɗure ki.
Gashi yanzu muna waya da kai.
Dole in gaya miki, wasu bestinsu har gidan auren su yana zuwa, har mazan su da suka aura sun san su, sun san me muhimmancin, kuma suna gabatar da su. Duk wata isisina da zaki ya gane muna da alaka gam. Kin sani, bestie, amma gaba ɗaya kin ɗauke min wuta.
Ya kake so in yi? Ka san irin yadda na fafata da shi kuwa? Dan na ƙwaci ‘yanci na akan social media har kafirta na fa so yi.
Ya dole in gaya miki gaskiya, bari an gaya miki, karin ɓoye miki gaskiya, wannan mijin naki ɗan hau ne. Billahi lazi ɗan hau ne, ɗan larura ne.
Ni ma sai bayan da na aure shi na san wane ne shi.
Bestie, saurara ki ji, ni dai gaskiya duk yanda za a yi wallahi ina so in ganki, kuma dan Allah kar ki ce min ba zai yi ba.
Ina neman wata alfarma a wurin ka, yallaɓai.
Ok, amma wace irin alfarma?
Ina so ka bani dama in faranta maka, ma'ana in saka cikin farin ciki. Ma'ana maye wannan damuwar da kake cikinta.
Bana jin za ki iya saka ni farin ciki a wannan yanayi da nake ciki.
Ina so ka bani dama sa. Please, sir, please, don't say no.
Dama ki tunani ki nazari kuma 'yar uwa. Auren so, auren so shi ke
Na gode da ka amince sa.
Amma an ban da abinki Aziza, ta yaya zaki ce zaki saka ni farin ciki dan ina cikin damuwa?
Ta hanyar zama budurwarka na rana ɗaya, wato yau kawai.
Ban fahimce ki ba.
Wato ina nufin za ka yi soyayya da ni a matsayin budurwarka na rana ɗaya kawai. Ni kuma zan maka duk wani abu da masoyiya take wa masoyinta. Don ka yi farin ciki, na sa ka manta da damuwar da kake ciki.
No. Ba zai yiwu ba gaskiya.
Zai yiwu, amma ba yanzu ba.
Mesi, to me yasa ba yanzu ba?
Saboda a yanzu mijina ba ko ina zai bar ni in je ba. Sai dai in gidanmu ne.
A'a ɗaya. Kawai ki ce kulle ke miki besi. Kina wayan mace. Za ki auri namijin da zai ringa miki kulle?
Ni kaina abin yana damuna, amma wallahi ba zan ci gaba da zama a haka ba. Sai na ƙwaci 'yanci na.
Eh, kawai ki ce gidanku za ki. A to ya sai ya raba ki da danginki da ƴan uwanki? Kawai ki ce gida za ki.
Ba zai yiwu ba, domin zai iya bincikawa ya tabbatar don na taɓa yi masa ƙarya.
A kawai na sai dai kawai ba kya so mu haɗu, amma billahi lazi duk yadda za ki fito mu je ne kin sani. Wallahi dai kawai ba kya so ki zo.
Naji, za mu haɗu, amma sai ka ɗan bani wani lokaci.
Ba shikenan. Na baki lokacin, amma gaskiya bari an gaya miki, ni ba zan iya haƙurciya ba in na ji hiru. Nan duk gaba ɗaya zuciyata ta birkita, wallahi zan iya an tayowa.
Please, dan Allah, dan Allah yallaɓai, please.
Ah.
Yes. Daga yanzu, ka ɗauki ni a matsayin budurwarka. Kuma za ka kasance da ni na tsawon yinin yau gaba ɗaya, tun daga safe har dare.
A kake ce haka. Matata kuma fa. Ko kin manta cewa ina da mata ne?
Ta yi haƙuri, saboda ita ne ma nake so ka kasance da ni har zuwa dare. Saboda ina so in koya mata darasi. Domin kuwa kana cikin damuwa amma bata iya saka ka farin ciki ba, har ka fito da damuwarka waje.
To amma kika sani ko wata san ina cikin damuwa ba?
Na san ta san kana cikin damuwa. Hasali ma ita ce silar damuwarka.
Amma ta yaya kike ka sani?
Tashi mu je, zan faɗa maka.
Ina za mu je kuma?
Ni fa budurwarka ce, baby. Domin daga yanzu lokacin soyayyarmu ta fara. Baby, mu je.